الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan lokaci domin mu ƙara tunatar da 'yan uwa musulmi game da muhimmancin waɗannan ranaku guda 10, farkon kwanaki 10 na watan Zulhijja. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Waɗannan kwanaki su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da su a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Allah ya ce wal fajr wa layalin ashr. Allah yana rantsuwa da alfijir kuma yana rantsuwa da waɗannan kwanaki guda 10. Kwanaki guda 10 nan na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana muhimman abubuwan da ya kamata a ce muna gudanarwa a ciki. Na farko dai, kamar yadda ya zo daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ana son a azumci waɗannan kwanaki guda 10, tattare da cewa ba duka kwanaki 10 ba ne, kwana daga 1 zuwa 9 su ne ake yi. Kwana na 10 shine ranar Idi. Ranar Idi kuma ba azumi ne ake cika watan gaba ɗaya ba, illa dai kawai ana kame baki har sai an sako daga Idi kafin a samu a ɗan samu abin da aka sa a ci abinci. To Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. To kaɗan daga cikin abubuwan da aka nuna mana ana son a rinƙa yi suna da ɗan dama, illa dai za mu ɗan zaɓi kaɗan daga ciki domin mu nuna yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana. Na farko dai, baya ga yin waɗannan azumi, ana son mu yawaita ainihin ƙiyam fil laili, ma'ana tsayuwar dare. Mu rinka tashi muna tsayuwar dare, muna yin ibada, muna yin nafilfili da makamantansu. Yana da kyau a cikin waɗannan kwanaki. Baya ga wannan, akwai yawaita karatun Alƙur'ani. Mutum ya zauna ya ta karatun Alƙur'ani a cikin waɗannan kwanaki. Sannan mu yawaita yin tasbihi, domin tasbihi yana da falala kamar yadda karatun Alƙur'ani yake da falala, wanda babu wani littafi a duniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa idan ka karanta shi ga kowane harafi kana da lada guda sai Alƙur'ani. Saboda haka manzon Allah ya ce man qara'a harfan min kitabillah falahu hasana, wanda ya karanta harafi ɗaya daga littafin Allah to yana da lada. Wal hasanatu bi ashari amsalha, shi kuwa ladan nan guda ɗaya ana ninka maka shi har ya zama guda 10. Kenan manzon Allah dan ya nuna mana cewa la aqulu alif lam mim harfun, ba wai idan na ce alif lam mim ina nufin harafi bane, a'a. Manzon Allah ya ce walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Waɗannan kalma alif lam mim harfa guda uku ne, kowanne guda ɗaya Allah subhanahu wata'ala zai rubuta wa mutum lada. Wannan yana daga cikin falala ta Alƙur'ani. Kamar mutum ya ce bismillahir rahmanir rahim, harufa guda 19 ne, ga kowane harafi guda Allah zai baka lada 10. A cikin kiftawa da bismillah ka samu lada 190. Ina ga in ka ɗauki suratul Fatiha ka karance ta gabaki ɗaya, Allah ya samu dace. Sai tasbihi, a yawaita yin tasbihi, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yawan faɗin subhanallah yana cika ma'auninmu a ranar gobe alkiyama. Sai yawan tahmidi, shine alhamdulillah alhamdulillah. Cikin wani hadisin manzon Allah ce wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani, subhanallahi da alhamdulillahi su biyun nan suna cika ma'aunin mutane. Manzon Allah ya ce au tamla'u ma baina sama'i wal ard, ko kuma a ce suna iya cika abin da yake tsakanin sama da ƙasa, saboda ladan da Allah ke sa ma mutumin da yake faɗin waɗannan kalmomi. Don haka cikin waɗannan kwanaki ana son mu yawaita su. Sannan a kathratu tahlil, mu yawaita yin hailala, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kana zaune babu wani abin da kake yi, to ka yawaita faɗin la ilaha illallah saboda matsayin da take da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi yana cewa dukkanin mutumin da ya faɗi la ilaha illallah, Allah yana ba shi lada mai tarin yawa. Har ma manzon Allah ya ce da za a ɗauki duniya, sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da yake tsakaninsu, duk a ɗora su fi kaffatin, a ɗora su a tafin hannu guda.
Wa la ilaha illallah fi kaffatin, kuma a ɗauko la ilaha illallah a ɗora ta a ɗaya tafin hannun, manzo Allah ya ce malat bihinna la ilaha illallah. Wallahi la ilaha illallah nauyinta sai ya rinjayi sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da yake cikinsu. Don haka yawaita faɗin la ilaha illallah, kana ƙara cika ma'auninka, kana ƙara sa ma'auninka na ayyukan alkhairi ya ƙara nauyi. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu sa'a. Sai kathratu takbir, yawan kabbara. Kana zaune baka wani abu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A yawaita waɗannan ayyuka a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Sannan a yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billah. Ita la haula wala quwwata illa billah, manzo Allah ya ce kanzun min kunuzil janna, wata taska ce daga cikin taskokin aljanna. Domin kana yawan faɗinta Allah yana maka adami, kana yawan faɗinta Allah ya maka tanadi, ana ajiye maka lada mai tarin yawa a cikin gidan aljanna. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Abu na gaba shine ana yin waɗannan ayyuka na ibada, za mu kawo ranar Arfa, ranar 9 ga wata. Ita wannan rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu yi azumi, amma ga dukkanin 'yan uwanmu da Allah ya albarkace su da zuwa aikin hajji, su kuma babu azumi a gare su. Duk wanda yake aikin hajji ba zai yi ainihin azumin ranar Arfa ba. Shi yana can tsaye a filin Arfa, yana addu'a, yana ambaton Allah, yana roƙon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna duk mutumin da ya addu'a a wannan tsayuwa ta Arfa, to Allah yana karɓar addu'arsa. To mu kuma nan manzon Allah ya ce mu yi azumi. To kuma idan mutum yana azumi kuma ya roƙi Allah, shi ma Allah yana karɓa. Kaga a wannan rana ta Arfa Allah ya haɗa zukatan al'ummar duniya gaba ɗaya, da masu dama kashi biyu ne a wannan ranar, ko dai waɗanda suka tafi aikin hajji ko kuma waɗanda ba su tafi aikin hajji ba. To dukkaninsu kowa yana cikin ibada. Manzon Allah ya ce saumu a yawmu Arfa, azumin ranar Arfa, yukaffiru sanataini mutatabi'aini, yana kankarewar zunubin shekaru 2 a jere da juna. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. A wani hadisin ya ce yukaffiru sanatul madiya wal baqiya, yana kankarewar zunubin shekarar da ta gabata da kuma shekarar da ta rage. Ma'ana dai duk mutumin da ya azumin nan na wannan ranar Arfa, a wannan shekarar za ta kama ranar Alhamis. Saboda haka wanda ya azumci wannan rana, Allah subhanahu wataala zai kankare mai zunubin shekara 2. Baya ga wannan kuma azumin ranar Alhamis, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dalilin da yasa yake yin azumin ranar Litinin da kuma ranar Alhamis. Ita ranar Litinin ina yin azumi ne don tunawa da ranar haihuwata. Kenan kana son ka tuna da ranar haihuwar manzon Allah, ba taro za ka je kai ta waƙe-waƙe ana raye-raye, a'a, kawai ka yi azumi na ranar Litinin, ka tuna da ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ranar Alhamis kuwa manzon Allah ya ce a wannan rana ce ake tattara ayyukan bayi, ana ɗaga su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka duk manzon Allah ya ce ni ko ina son ran da za a ɗaga aiki na zuwa ga Allah ya kasance ina azumi. To wannan ranar Arfa mai zuwa za ta kama ranar Alhamis ce, kuma za ta kama ranar Arfa ce. An samu wata falala guda biyu. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Bayan wannan sai washe gari ita kuma al'adhiya, ita ce layya, wato ma'ana ranar 10 ga wata kenan. Mun yi kwanaki 9 muna yin wasu ayyuka na ibada, to sai ranar 10 ga wata ranar sallah. Ita ma wannan ranar sallan mutanen da suke aikin haji su ma a ranar suke gangarowa, sun gama tsayuwar Arfa, an gangaro, an yi jifa, a je a yi tawaful ifada, a kammala, sannan a koma gida. To sannan mu kuma a nan gurin mun gama ibadar azumin mu ta ranar Arfa, sannan washe gari kuma za mu yi shirin zuwa idi. To wannan rana akwai ibada mai matuƙar muhimmanci wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a wannan rana babu wani aiki da mutum zai yi wanda ya fi falala gurin Allah subhanahu wataala fiye da zubar da jini. Zubar da jinin nan ba zubar da jinin dan adam ba ne, a'a, zubar da jinin dabba ka yanka. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma hadhihi al-adhiya, mecece ita wannan layyar? Sai ya ce millata abikum Ibrahim. Wannan wani tafarki ne ko wani aiki ne ko wata hanya ce ta mahaifinku Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah subhanahu wataala ya samu dace. In muka bibiyi kissa za mu ga yadda al'amarin ya faru da Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa Annabi Ismail. Yace inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Yace ya kai ɗana, zo, ni na gani a cikin mafarki na an umarce ni cewa na yanka ka, in yanka ka da wuka. Don haka koma ka duba ka ga menene kaga ya kamata.
Da ya duba ya duba ya ce ya abati, kala ya abati fa'al ma tu'mar, ya kai babana, ka aikata abin da aka umarce ka. Wani mafarkin annabawa wannan umarni ne kuma gaskiya ne. Amma kai dan adam idan kai mafarki ordinarily kai ba za a ce mafarkin ka tilas ya zama gaskiya ba, amma ru'yal anbiya haqqun, mafarkin annabawa gaskiya ne. Saboda haka sai ya gano, kuma shi ma dan annabi Ismail annabin Allah ne, sai Allah ya dasa masa wannan ladabi. Saboda haka bayan an gama abin da ake ya ce ma baban, ka ɗaure ni ko ina yadda ba zan iya motsi ba, kada idan na zo kana yanka ni na ji zafin wuka na sa kafa na shure ka, ka ɗaure ni ko ina. Ya ɗaure shi, sai da ya shirya zai yanka shi, Allah subhanahu wataala sai ya kirayi Annabi Ibrahim, ce ya kai Ibrahim, qad saddaqata ru'ya, ka gazgata wannan mafarki da kai, inna kadhalika najzil muhsinin, haka muke saka ma mutane masu kyautatawa. Wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanci Annabi Ibrahim da abin yankawa wanda yake mai girma. Allah ya umarci mala'ika Jibril ya kawo rago daga gidan aljanna, aka cire Annabi Ismail alaihi salam, sannan aka kwantar da rago aka yanka. Wannan shine asalin ita wannan layya. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkurani, inna a'tainaka al-kautsar, lalle mun yi maka kyauta mai yawa, fasalli li rabbika wanhar. Don haka ka yi tasbihi game da godewa Ubangijinka kuma ka soke raƙumi, ma'ana ka yi layya. Wannan ma umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. To an umarce mu da yin layyan ga wanda yake da iko, ga wanda ya samu hali. To wanda ya samu hali sai ya yi, wanda kuma bai samu hali ba sai ya haƙura. Amma baka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi maka layya. Dan manzon Allah lokacin da yake da rai ya yi layya da raguna guda biyu, ɗaya ya yanka shi ga kansa da kuma gidan da iyalan gidansa, ɗaya kuma ya yanka shi ga ainihin dukkanin wani wanda kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai mashi kuma ya karɓa kiran. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi maka koda baka da hali, amma idan kana da hali to ka yanka. Ana san idan mutum ya yanka wannan dabba, to abin da ake so ya kasa abin kashi uku: kashi guda ya yi sadaka da shi, kashi guda ya yi kyauta da shi, kashi guda kuma ya ajiye domin amfanin gidansa. Kada mutum ya zo don ya yanka ya kama naman duka ya tattare ya dunkule ya dunkule ga baki ɗaya, ya ki fitar da haƙƙin Allah da aka ce a ciki. Ka kasa shi kashi uku: kashi guda ka yi kyauta, kashi guda ka yi sadaka, kashi guda kuma ka ajiye ka yi amfani da shi. In kana da hali bayan sallah ka yanko wani babba sai ka tara ka cuccusa cikin firij ka ajiye ka yi ta amfani da shi. Amma wannan na layya kashi uku ake kasa shi. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Baya ga wannan, yana daga cikin sunna dukkanin wani abu na jikin wannan layyan ba a sayar da shi, babu abin da ake sayarwa. To wannan shine dalilin da yasa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta ga yana da kyau a rinka yin amfani da wannan fatun layyan, domin ka kalli wani abu ne ka ɗauka ka ba wani mutum guda ya je ya sayar, ya sayo gumi ya cinye shi a rana guda, an wuce ya je ya yi tutu komai ya ƙare. Amma in ka ɗauke su ka bayar da ta fi sabilillah, irin ka irin ka irin ka sun kai su 1000, aka tara wannan abun guri guda, aka je aka sayar da shi, aka yi aikin Allah, to matuƙar wannan aikin ana al'ummar musulmi suna amfana da shi, ko shekara 100 kai da mutuwa, Allah zai rinka kai maka wannan commission zuwa ga kabarinka, ta koma sadakatun jariya. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu taimaka ma addinin Allah ta wannan fatar, kuma sau ɗaya ne fa a shekara. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Akwai ayyuka da dama da akan yi da wannan aikin, da wannan fatun layyan. Na farko, ko sanin kowa ne, akwai Jami'atul Islam da ake ginawa a jihar Jigawa, tana nan aiki yayi nisa, kuma duk da kuɗin da ake tarawa ne na wannan ainihin fatun layyan. An riga an gama administrative block, wasu faculties guda biyu an riga an gama. Kamar yadda muka samu bayani, NUC, National University Commission, ta ba da dama ma cewa in za a iya fara karatu a fara yanzu, domin wannan ɗan gine-ginen da aka yi kaɗai sun fi waɗansu manyan jami'o'in. To amma saboda ana son a inganta ta, shi sa ake ta ƙara neman taimako, taimakon da aka saba duk shekara. To jama'a, don Allah kada a fasa, a ci gaba da yi. Baya ga wannan, akwai kuma ainihin gina masallaci da aka yi na Abuja bayan Central Mosque na ƙasa baki ɗaya. Babu wani babban masallaci da ya fi inganta fiye da wannan masallacin da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna suka gina a Abuja. Shi ma duk yawanci da kuɗin wannan fatun layyan ne. Allah ya sa mu dace. Bayan haka ana taimaka ma marayu da waɗannan kuɗin, Da aka sayar da fatun nan. Bayan haka akan sayo kafafu a sama guragu, kafafu na roba, gurgu da yake tafiya da sanda, a gwada girman kafarsa, a auna, a je ƙasar waje a yo kafafun, ya zo ya sa, ya miƙe, ya riƙa tafiyarsa, ya samu zuwa gurin aiki ba tare da ya na ƙasa ba. Wannan duk ƙungiya tana yin wannan. Da hannaye na roba ga wanda bai da hannu, a sa mashi hannun roba ya tafiya salami lafiya, ya je ya yi aiki a ofis ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Sannan ga ɗaukar nauyin Manara TV, ga ɗaukar nauyin Sunna TV da sauran programs da ake yi na addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon taimakawa. Sai abu na ƙarshe, ga wanda bai samu ikon yin layya ba, to akwai receipt yana nan da aka tattara. Akwai na 100, akwai mai 200, akwai mai 300, akwai mai 200 da 500 da kuma 1000. Wanda duk Allah ya hore maka, ka saya ka bayar fi sabilillahi. Mahaifa in sun riga mu gidan gaskiya, ko matanmu ko mazajenmu, mu saya mu cika musu, suna cikin kabari, Allah ya rinka aika musu da ladan. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Mu sani cewa idan muka yi wannan, Allah subhanahu wata'ala zai ba mu lada mai tarin yawa. In aikin kuma bai tsaya ba, to haka ladan ka kai ma ba zai tsaya ba. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren mu Allah ya yafe. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.